To a daidai gurin sai na ga envelope, ma'ana wani 'yar takarda haka, sai na ga alamun da wani abu a ciki. Ina ɗauka sai na riƙe, ina riƙewa sai na je kuɗi ne. Ni sunana Auwal Ahmad Ɗan Koɗe. An haife ni a garin Koɗe da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Kano State. Kuma ni ma'aikaci ne a Nigerian Aviation Handling Company, NAHCO. Na koma aiki ranar Laraba. To sai aka sa ni a cikin wanda za su yi aiki a cikin jirgi, irin share-share da gyare-gyaren cikin jirgi. Na shiga sai na ina cikin yin aiki sai na tarar da wani, na je wajen kujera mai namba 25. To a daidai gurin sai na ga envelope, ma'ana wani 'yar takarda haka, sai na ga alamun da wani abu a ciki. A yadda tsarin aikinmu yake, ake mana training a koda yaushe, ana idan kai tsuntuwa za ka kirawo supervisor ɗinka ne za ka bashi. To a cikin jirgin Egypt Air ne. To ina samu sai na duba, da na ga supervisor ɗina baya kusa. To akwai manajan shi kuma jirgin, shi manajan Egypt Air ɗin ya shigo duba yadda aiki yake wakana. Sai nake gaya masa gashi na yi tsuntuwar kuɗi. To dama da ke Balarabe ne, sai ya ji daɗi ya murna ya rungume ne, sai yake tambaya na ya sunana, sai na ce masa sunana Auwal Ahmad Ɗan Koɗe. Sai ya ce kai na gode, ya gode, ya ce zai neme ni. Eh to a cikin jirgi dai akan iya yin tsuntuwa iri-iri. To amma ni irin tsuntuwar da nake ɗan yi ɗan ƙananan abubuwa ne wanda ba na ɗaukar su a matsayin komai, wanda kawai idan na tsinta zan samu security na jirgin ko kuma makamantan irin wannan, ba ma wai sai na buƙaci wani supervisor ɗina ya zo gurin ba, kawai zan bashi in ce gashi wannan. To wannan dai da Allah ya sa babban abu ne, sai da ma na bayar bayan na tafi aka ce a'a sai na zo an yi min hoto saboda babban abun da na yi abun yabawa ne. Kamar idan zan tafi wajen aiki kullum mahaifina yana yawan gaya mun ya ce idan na je gurin nan wajen manyan mutane ne, kuma guri ne da ya haɗa mutane iri-iri, baka san wanda yake da arziki ba, kuma ya haɗa mutane, guri ne na matattara na mutane wanda ba a san adadinsu ba. Ka zamto mai gaskiya, duk abin da za ka yi ka yi gaskiya, kuma gaskiya ita ce take kai mutum ko'ina a rayuwarsa. Kuma haka zalika a wajen aikinmu kullum ana training ɗinmu akan mu zama masu gaskiya. Idan muna yin gaskiya to ba mu zata ba mu nufa ba akwai abin da zai zo mana na alkhairi, kamar dai yadda abin ne ya zo wanda ba mu zata ba. Eh gaskiya ne. Na je Lagos sun yi inviting ɗina suka ce in zo domin karramawa. Da suka yi inviting ɗina yanzu dai abin da yake akwai sun karrama ni da lambar girmamawa Golden Watch, sannan kuma sun yi confirming ɗina tare da promotion, kuma haka zalika sun yi alkawarin kuɗi da za su bani wanda ba su faɗi nawa ba ne. Ya shawara a game da 'yan uwana matasa shine a koda yaushe mu guji abin da ba namu ba. Riƙon amana shi ne yake kai mutum matakin da bai taɓa tunani ba, kamar yadda nake kallon wannan abin kamar a mafarki, matakin yanzu da Allah ya kai ni wanda ban zata ba ban nufa ba. Kawai burina in zama mai gaskiya, kuma burina gari na garin Koɗe da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya samu ɗaukaka, kuma masha Allahu yanzu dai kam sai dai mu ce masha Allah.